بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Litinin 13 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 2 ga watan March, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 409. Muna cikin Suratu Tauba, za mu tashi aya ta 19. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. أجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
A wannan aya nazalat fil Abbas, ta sauka ne a cikin haƙƙin Abbas ɗan Abdulmuttalib, ƙabla islamihi, tun gabanin musuluntarsa. Bayan an yaƙin Badar, an kashe kafirai 70, an ɗaure 70. To shi Sayyidina Abbas yana cikin mutum 70 fursunonin yaƙi da musulmi suka kama. To ko da aka kama shi, atabahu Aliyun, sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu ya riƙa yi masa rarauka, ya dinga kyararsa, yana haba baba, yanzu wannan abin da kuka yi kun kyauta kenan? Wannan shine halin girma? Ai ya kamata in mutum ya girma ya san ya girma. Haba baba. Ya ƙulu lahu antum sharrun nas. Sai na Ali yana gaya masa, yana cewa ku kuka fi kowa lalacewa a cikin mutane, ku ne mafi sharrin mutane a duniyan nan. Ya ce me muka yi kake gaya mana haka? Ya ce barkaji a kharajtumur rasul, farko kun yi mitin, kun kori manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga mahaifarsa. Wa fa'altum wa fa'altum wa fa'altum, kun warware alkawari. Sannan kun shirya makirci iri-iri, kun kashe kuɗi, kun tanadi sojoji don su zo su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi kuma yanzu ƙaryar ku ta ƙare. Ƙala, sai Abbas ɗan Abdulmuttalib ya ce ya Aliyu, ya kai Aliyu, antum tazkuruna qaba'ihana, ku ba ku da aiki sai faɗin miyagun ayyukanmu. Wala tazkuruna shay'an min mahamidina, ba ku iya faɗin wani abu ko ɗan kaɗan daga cikin kyawawan ɗabi'unmu da ayyukanmu. Ƙala lahu Aliyu, sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce wa Sayyidina Abbas, wa hal indakum shay'un min al-mahamidi? Wai dama kuma kuna da wani abu mai kyau wanda ya dace a faɗe shi? In akwai faɗi in ji. Ƙala, sai ya ce na'am, ƙwarai muna da shi. Nahnu nasqil hajja wa na'muru masjida wa naqad dayfa kaza. Mu ɗin nan mu ne muke shayar da alhazai ruwan Zamzam. Mu ɗin nan mu ne muke raya ɗakin Ka'aba, mu ne muke mata riga, mu muke share ta, mu muke gyara ta, sannan mu muke wa alhazai garar baki. Walakin antum abaitum illa tazkuru shay'an min fada'ilina, sai dai ku musulmi ba ku yadda ku faɗi kyawawan ayyukanmu, sai dai munanan ayyukanmu. Fa nazalat, to daga nan ne wannan aya ta sauka, a ja'altum siqayatal hajji, wai shin yanzu ku mushrikai sai ku mayar da shayar da alhazai ruwan Zamzam wa imaratal masjidil harami da kuma raya masallaci mai alfarma, wato yi wa Ka'aba riga da share ta da gyara ta, sai ku mai da wannan kaman amana billahi, zai daidai da wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, wa jahada, ya yaƙi fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah. La yastawuna inda Allah, la yastawuna inda Allah. Ko da ku kun daidaita su a wurin Allah ba za su daidaitu ba, ba zai yiwu su yi daidai ba a wurin Allah tabaraka wa ta'ala fil fadli, a cikin falala. Wallahu, shi Allah, la yahdil qawmaz zalimina, Baya shiryar da jama'ar azzalimai a cikin mummunan aikinsu. Alkafiri ne, su ne kafirai. Nazalat, wannan aya ta sauka raddan alaman ƙala zalika, wato raddi a bisa wanda ya faɗi wannan bayani cewa suna shayar da ruwan Zamzam, suna gyara ɗakin Ka'aba, suna kawo bakin alhazai abinci da abin sha. Wa huwa Abbasu, shine Abbas dan Abdul Muttalib. Mai so ya ga wannan ya duba Hashiya Tasawi alal Jalalaini, juz'i na 2, shafi na 141. Wato wannan aya, kamar yadda muka ji ɗin nan, ta sauka ne akan Sayyidina Abbas da Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu da kuma Dalhat ibn Shayba. Waɗannan mutanen guda uku su ne kowa ya alfahari ya faɗi abin da Allah ya bashi. Na farko shine Dalhat ibn Shayba. A cikin alfaharinsa sai ke ce ana sahibul baiti, ɗakin Allah ma ai nawa ne. Ha, ɗakin Allah ma nawa ne, mu za a gaya wa imani? Ni da ƙarafunan mabuɗan ɗakin ma a gidanmu yake, kakanninmu su suke riƙe da mabuɗin ɗakin Ka'aba, mu za a gaya wa imani? Wa indi mafatiyahu, sannan mabuɗan ɗakin a hannun mu yake, mu muke wa Ka'aba riga. Da ya faɗi wannan, sai Abbas shi kuma sai ce ana sahibu siƙaya, ni kuma ni ne nake riƙe da gugar rijiyar Zamzam, sai mun jefa ta a cikin rijiya mun ɗebo Zamzam zai shawu, in ba mu ba Zamzam. Wannan duka alfahari ne suke yi lokacin ba su musulunta ba su waɗannan su biyun. Da Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala ya ji wannan, wannan ya ce su suke raya ɗakin Ka'aba, wannan ya ce su suke kula da rijiyar Zamzam. Sai Sayyidina Ali ya ce laqad aslamtu wa jahadtu fi sabilillah ma'a rasulillah. Ni kuma abin da nake alfahari shine ni na musulunta, kuma sannan da na musulunta ban kwanta gida cikin mata ba, na zara takobi na zo muka yi doki in doka ni da arna don ɗaukaka kalmar Allah kuma tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine wannan ayat ta sauka don a gasgata Sayyidina Ali. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Wai yanzu ku mushrikai in ba wautar ku ba, yanzu shayar da ruwan Zamzam da kula da ɗakin Ka'aba da share shi da gyara shi, alhali gumaka ne a ciki, zai daidai da wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su yi daidai ba, ba za su yi daidai ba. Wato siƙaya da imara da hijaba shine babban abin alfaharin Ƙuraishawa. Gidaje ne, akwai gidan da su suke riƙe da mabuɗin ɗakin Ka'aba, akwai gidan da su suke riƙe da gugar rijiyar Zamzam, akwai gidan da su suke riƙe da tutar yaƙi, akwai gidan da su suke riƙe da mabuɗan ɗakin taro Darun Nadwa. To in kowa ya gama alfahari da abin da ya alfahari, iyalan gidan Annabi sai su ce mu ke riƙe da annabta. To ba shi kenan ba. Wai wata rana Akhnasu ɗan Shuraiku ya tambayi Abu Jahal Abal Hakam, ya ce masa ya Abal Hakam, akhbirni a Muhammad sadiqun am kazibun? Da Allah Baban hikima ko baban jahilci? Ba ni labari, wai Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Don kun fi mu sanin shi. Sai kalli mai tambaya ya ce, wai hak, kai canka, me na wannan tambayar kuma? Yanzu idan wani yana kusa da mu kuma ya jifa ce, ai na lura ne daga ni sai kai, ba kowa a nan. Sai ce duk da haka leƙa can mu gani. Ya je ya leƙa, ya ce yaya? Ya ce ba kowa. Ya ce duba nan baya. Ya duba, ya ce ba kowa. Ya ce leƙa nan daman mu nan. Ya leƙa, ya ce ba kowa. Ya ce leƙa nan ma. Ya leƙa, ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqun wa ma kazaba Muhammadun qat. Wallahi na rantse maka da Allah, Muhammadu mai gaskiya ne, bai taɓa yin ƙarya ba ko so ɗaya. Sai ce a to ranka ya daɗe, me namu na rigima da shi in haka ne? Sai ce ai ka gani, shi yasa na ce kai wawa ne. Wato kai duk rigiman ma da ake baka ma san kanta ba kenan. Ya ce yanzu kaga danginsu suke riƙe da mabuɗin ɗakin Ka'aba, suke riƙe da gugar rijiyar Zamzam, suke riƙe da mabuɗin ɗakin taro, suke riƙe da tutar yaƙi. Yanzu kuma ga annabta ta same su, in muka bi su mu namu. Ya ce kaji inda rigiman yake, sakarai, an gaya ma rikici ake da ka. Ai baiwa ce Allah ya musu, muku ba mu yadda ba, shi da ake ta wannan rikicin. Shi ne Allah ke gaya masa fa innahum la yukazzibunaka ko la yukzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sallallahu alaihi wasallam. To a wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana gasgata Sayyidina Ali cewa da imani da Allah da imani da ranar lahira da kuma jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ya fi siƙaya, ya fi hijaba, ya fi imara. Su suna takama da abubuwa guda uku su mushrikan Makka: as-siqayatu wal imaratu wal hijaba. Su kuma muminai suna takama da abu uku: al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir wal jihadu fi sabilillah. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wai yanzu siƙaya da hijaba da imara za su yi daidai da wanda shi ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah? Ai ba za su yi daidai ba. Wato a cikin wannan aya akwai ishara ya zuwa cewa bai kamata ba wani mahaluki ya fifita shayar da ruwan Zamzam ko kuma rayar da ɗakin Ka'aba mai alfarma ko kuma kula wato da rijiyar Zamzam ya zamanto an fifita su a falala daga yin imani da Allah tabaraka ta'ala da imani da ranar lahira da yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Domin shayar da Zamzam da raya ɗakin Ka'aba ko da sun zamanto ayyuka ne na gari, ayyukan alkhairi ne, to amma fa masu yi ɗin arna ne, maguzawa ne. Ai lokacin ba su musulunta ba, ba su musulunta ba. Saboda haka ba su kai ma'abota imani a daraja ba, sannan ba su kai ma'abota jihadi a wurin ɗaukakan martaba ba da kuma matsayi. Don haka Allah ce la yastawuna inda Allah, ba za su yi daidai ba a wurin Allah. A ƙarshen ayar sai Allah tabaraka ta'ala ya sanar da mu cewa babu zalunci mafi muni kamar fifita hidimar duwatsu, blocks, siminti, yashi, ruwa da makamantansu, da kuma fifita ƙarafunan mabuɗan ɗakin Ka'aba da shayar da ruwan Zamzam da ƙwarrai da ƙoƙuna da guga akan imani. Mutum ya fifita ginin Ka'aba ko raya ɗakin Ka'aba ko kuma shayar da ruwan Zamzam a wurinsa ya fi imani da Allah, ya fi imani da ranar lahira, ya fi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce ba azzalumin da ya kai wanda ya faɗi wannan.
Domin imani da shi ne zuciya take samun tsarki daga barin ƙazantar maguzanci. Imani da shi ne zuciya take barin tsafe-tsafe da ƙazantar jahiliya. Imani shi ke janyo a yadda da za a mutu za a tashi. Imani shi ke raba zuciya da zalunci, ya raba zuciya da duhu. Sannan imani shi ke sa zuciya ta ji tana son adalci, tana son gaskiya. To daga nan ne bayan imani sai ka ga bawa yana kwaɗayin aikata ayyukan alkhairi, kamar shayar da ruwan Zamzam, kamar kula da ɗakin Ka'aba da sauran aikace-aikace makamantan wannan, domin neman yardar Allah tabaraka ta'ala, ba dan alfahari ba kamar yadda maguzawa suke yi, ba dan riya ba. Sannan kuma jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ba dan neman ganima ba, ba dan a ce ni jarumi ne na iya ba. Shine ma'ana wallahu la yahdil qawmaz zalimina. Allah tabaraka ta'ala baya shiryar da jama'ar azzalimai, su ne kafirai kenan. Allazina amanu.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Wato anan wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana bayanin martabobi ne da ke tsakanin muminai da mushrikai. Bayan Allah ta'ala ya gama faɗin martabobin, sai ya biyo baya da sanar da mu cewa ba zai ma taɓa yiwuwa matsayin ya yi daidai ba. La yastawuna inda Allah, matsayin muminai da mushrikai azzalimai ba zai taɓa zamantowa daidai ba. Domin allazina amanu, su dai waɗannan da suka yi imani, wa hajaru, suka ƙaurace gidaddajinsu, wa jahadu, suka yi jihadi domin fi sabilillah a cikin ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, a azamu darajatan inda Allah, su ne mafi ɗaukakar matsayi, rutubatan, darajoji, inda Allah, a wurin Allah, min gairihim, daga waɗanda ba su ba. Wa ula'ika, kaga waɗannan muminai, humul fa'izuna, su ne rabautattu, bi imaratul masjidi, ta hanyar raya masallaci ɗakin Allah, bil bina'i, da gini, wa iqamatul ibada, da kuma tsaye da ibada a ciki, fil masajidi, a cikin masallatai, wal kanasi, da share masallaci, wal farashi, da shimfiɗa kafet ko kuma tabarma, wa iqadil masabihi, da kuma kunna fitilu masu haske. To anan in aka kalla za a ga abubuwa nawa Allah ya faɗi sifofin muminai wanda da shi ne suka bambanta da arna maguzawa mushrikai. Abubuwa ne guda uku. A karanta ayar da kyau za a gani. Allazina amanu ɗaya, wa hajaru biyu, wa jahadu fi sabilillah, kaga uku kenan. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da wannan ne suka zamanto mafi ɗaukakar daraja wato akan waɗanda ba su ba a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma sun rabauta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yubashshiruhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ubangijinsu su waɗannan muminai zai yi musu bishara da abubuwa guda uku, tunda sun aikata abu uku Shi ma zai sada su da abubuwa guda uku, wato salasa fi muqabalatis salas. Abubuwa guda uku za su haɗu da abubuwa guda uku. Ya ce yi bashiruhum, zai musu bishara, rabbuhum, shi ubangijinsu, da me? Da rahmatin, da rahama ɗaya, minhu, daga gare shi, wa ridwanin, da yadda, shine na biyu, wa jannatin, da kuma shiga aljanna, shine na uku. Kaga sun yi imani, allazina amanu za su samu arrahmatu, wa hajaru za su samu arridwan, wa jahadu za su samu shiga aljanna. Lahum fiya, wato suna da wata irin ni'ima a cikin aljanna. Lahum fiya na'imun, za su samu wata irin ni'ima a cikin aljanna, muqimun, wadda take tabbatacciya, da'imun, madawwamiya. Kaga idan mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi imani kuma ya ƙaurace wa wani Allah da zuciyarsa, sannan ya yaƙi zuciyarsa daga barin abin da Allah bai yadda ba, to kar ya yadda wani alfahari da wani al'amari har ya ruɗe. Ya samu babban abu, domin Allah masa bishara da rahama da yadda da shiga aljanna. Khalidina fiha.
خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم.
Khalidina fiha abada, inna Allah indahu ajrun azim. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya rarrabe, ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, tun daga faɗinsa yi bashiruhum. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa muminai bishara a cikin littafinsa ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama, sannan zai yi wa muminai bishara ta harshen mala'iku. Lokacin da za su mutu, mala'iku za su zo musu: innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saboda haka za su yi musu bishara da samun rahama da samun yaddar Allah cikakke daga Allah, wanda yaddar da bayansa babu fushi. Sannan za su shiga aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, sannan za su samu ni'ima dawwamammiya a cikin aljanna wadda ba ta gushewa har abada. Allahumma ja'alna minhum. Yan uwa, a wannan aya Allah ta'ala yana yi wa muminai bishara da nau'o'i iri daban-daban na lada da kuma sakamako. Wannan lada da wannan sakamako ya kasu biyu ne a nan: akwai ruhani, akwai jismani. Akwai sakamako wanda jikinka ne zai karɓa, akwai sakamako wanda ruhinka ne zai karɓa. Wanda sakamako ɗin nan na ruhi babu wani sakamako sama da shi. Kaga za su samu arrahmatu war ridwan, ga rahama ga yadda daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yaddar Allah shine gayar ihsani. Samun yaddar Allah shine ƙarshen samun kyautayi, shine mafi girman ni'ima, mafi cikan lada. Duk abin da zaka samu, in baka samu yaddar Allah ba, baka samu ihsani ba. Zaka ji Allah yana faɗi: wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adnin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Imam Bukhari da Imam Muslim da Tirmizi da Nasa'i sun rawaici hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna ya ahli al-janna fayaqulun labbaik rabbana wa sa'daik fayaqul hal raditum fayaqulun وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك فيقول أنا أعطيكم أفضل من ذلك فيقولون ربنا وأي شيء أفضل من ذلك فيقول أهل عليكم رضواني فلا أسقط عليكم بعده أبدا. Wato abin da hadisin ya ce, idan an shiga aljanna an zazzauna a aljanna ana ta morewa, masu wanka a ruwa suna yi, masu tsalle-tsalle suna yi, masu hawa bishiya suna yi, masu hira da ƙananan yara gilmanin mukhalladuna suna yi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kirari, sai ce ya ku yan aljanna, ya ku yan aljanna. Sai ce ya Ubangiji mun amsa maka, arziki duka yana wurinka. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce yanzu abin nan da na baku yayi muku, kun yadda? Sai ce ya Ubangiji ya ba za mu yadda ba, bayan ka ba mu abin da baka ba wani ɗaya daga cikin halittar ka ba sai mu, ga waɗansu can ka kai su wuta, Allah mun yadda mana. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce in kuna so in ba ku abin da ya fi wannan ma zan ba ku, idan kuna so in ba ku abin da ya fi wannan ma ni zan ba ku. Sai ɗan aljanna ce a'a rabbana wa ayyu shay'in afdalu min zalik, yanzu Ubangiji har yanzu akwai wani abu da ya fi wannan daula da wannan ni'ima da muke ciki? Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce ƙwarai akwai. Sai ce to ya Allah a bamu. Sai Allah ya ce musu na saukar muku da yadda ta, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada, duk abin da kuke so ku yi ku yi. To a nan za ka gane yaddar Allah ta fi kowane ihsani. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. To kaga ziyada shine yadda, a cikin yadda ake ganin zatin Allah. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. نعم. إيه. Can baya khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Ka gani ko su yan aljanna din ba muminai kenan, halin muqaddaratun, an gane, fiha za su dawwama cikinta abadan har abada. Inna Allah, sani dai cewa Allah indahu ajrun azim, lada mai girma a wurin sa yake. To wa nazala fi man taraka li hijrata li ajali alihi wa tijaratihi.
To wannan ayar da muka karanta yanzu ita kuma ta sauka ne ga waɗanda suka bar wato yin hijira, suka ƙi su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina saboda iyaye ko mata ko 'ya'ya ko kuma kasuwanci. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake magana da su anan, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakizu aba'akum, kada ku yadda ku riki iyayenku mazansu da matansu, wa ikhwanakum, da kuma 'yan uwanku su ma mazansu da matansu, idan sun yadda su zauna a cikin gidan kafirci, kar ku riƙe su auliya'a, wato majibintan lamari, masoya waɗanda za ku riƙa yi musu ɗa'a. In istahabbul kufra alal imani, idan har sun so iktaru, sun zaɓi alkufra kafirci alal imani, a bisa imani da Allah. Wato lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da bara'a, barrantuwa, bara'arsa da kuma bara'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga barin mushrikai maguzawa, yayi izini a shelanta musu cewa ba shi ba su, ba annabinsa ba su, ba alkawarinsa ba alkawarinsu. Bayan kuwa wato ya riga ya tabbata cewa ba su da alkawari, to sai wannan umarnin, wannan shelantawar sai ta zama tayo waɗansu bayan Allah muminai nauyi a cikin zuciyarsu, har ta kai masu raunin imani suna jin ƙaiƙayi. Yanzu shikenan Allah tabaraka wa ta'ala ya raba mu da ƴan uwanmu kenan. Eh, ai ni uwata kaza ce, ai ni ɗan uwana kaza ne. Waɗanda ƴan uwansu ba su imani ba, ba su musulunta ba, sai zamanto abin yana damunsu, musamman ma waɗanda annabi ‘yanta su ranar Fathu Makka, izhabu antum tulaqa. To waɗannan sun fi kawo damuwa, sun fi kawo damuwa saboda wato mahallin rauni shine taimakon ‘yan uwa maguzawa. Ko da mahaifiyarka ko mahaifinka ba maguje ba ne, idan kana yin wani abu wanda yake na addini ba su san wannan abun ba, karka dinga sa su, ba ka ba za ka cuce su. Za su je su shiga su jefa kalmar da ba a jefawa. Duk abin da kake yi ka ringa auna wannan abin ya shafe su ko bai shafe su ba. In bai shafe su ba, kar ka sa su. In ba haka ba, idan ka so su, in lamarin naka da kake yi na Allah ne, su kuma a su ba su san wannan lamarin ba, to ka fifita su akan Allah da manzo. Don haka dole ne a dinga kula. Akwai abubuwan da za ka dinga lura 'yan uwanka a ina suke, wani matsayi suke. Yanzu misali dan uwanka ko mahaifiyarka ko mahaifinka baya ɗarikar Tijaniya, kar ka dinga ɗauko magana Shehu Tijani kana kawo musu. In kuma suka kawo, kai an ce wai shehin naku ya ce Salatul Fati ta ba Alkur'ani, ka ce a baba ba haka bane, sai kawai ka juya maganar ka shigar da ita wani al'amari daban, saboda ba layin ta bane, ba ma gane inda aka dosa za ta yi ba. To in ka matsa kuma ka ƙi, to sai ka je sai ta cutu, dan shi Allah ba zai ƙyale ba. To shine dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, domin waɗanda suke da ƴan uwa maguzawa mushrikai kuma suna jin ƙaiƙayin a ce a yaƙe su, suna kwaɗayin su samu su yi imani su ma kamar yadda suka yi imani. Kai hatta kai waɗansu daga cikin masu raunin imani suna ma'amala da waɗansu daga cikin maguzawa makiyan Allah, makiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ma'amala da su a ɓoye, suna yin sirri da su. Saboda haka ne Allah tabaraka ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi domin a san cewa falalan imani da falalan hijira da falalan jihadi da samun abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi bishara ga ma'abota imani za su samu na daga rahama da yadda da shiga aljanna, baya yiwuwa a cika maka wannan alkawari sai ka bar yin ma'amala da kafirai maguzawa, sai ka yadda ka zaɓi san Allah, sai ka yadda ka zaɓi san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka zaɓi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah tabaraka ta'ala akan soyayyar uwa da uba da 'ya'ya da mata.
Don haka a wannan aya Allah yana gaya muminai, kar ku yadda ku riƙi iyayenku da 'yan uwanku su zama su ne majibintan lamarinku, har ta kai kuna taimakon kafirai don su, kuna bayyanar da sirrin musulmi a wurinsu don kar a yaƙe su, kuna bayyanar da asirin muminai na shirin yaƙi da tanadi da suka yi, kuna gaya wa maguzawa, saboda wani matarsa tana can, in ya ga annabi ana shirin yaƙi sai ya je ya rubuta wasiƙa, sai ya aika, sai ya ce a kai wa mushrikai, ga manzan Allah nan sallallahu alaihi wasallama yana shirin zai zo ya yaƙe ku, saboda ka ku ƙoƙari ku musulunta, ku ƙoƙari ku kiyaye kanku. Shi ko ba dan kafirce ba, dan matarsa tana wurin, wani kuma uwarsa ce take wurin, wani kuma ‘ya'yansa ne suke wurin. To wannan shine dalilin da ya sa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayar, saboda hakan ya faru tun kafin ma wato musulunci ya bayyana. A tun kafin wannan ayar ta sauka, farkon bayyanan musulunci, akwai wani sahabin Annabi alaihi salatu wasalam babba ko mai daraja, ana kiransa Haɗib ibn Abi Balta'ata. Haɗib ibn Abi Balta'ata, wannan sahabi masoyin manzan Allah, duk yaƙoƙin da aka yi da shi aka yi, har Badar ya je. Amma sai ya zamanto yana rubuta wasiƙa ya aika wa mushrikai, yana faɗin sirrin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma fa ba wai dan munafunci ko kiyayya ba ne, a'a, matarsa ce da ɗansa a can hannunsu, shi kuma sai ya aika yana neman su taimaki matar shi, su taimaki ɗan shi, kar wani abu ya faru. Har ta kai wata rana ya rubuta wasiƙa. Da ya rubuta wasiƙa sai ya ba wata kuyanga daga cikin kuyangin Banu Hashim, ya ce ta je ta kai wa mushrikan Makka, ga annabi nan yana shirin zai fito zai yaƙe su. Sai ta sa a cikin kanta, ta ɓoye a cikin gashi, ta saki gashin ya sauka akan wasiƙar, sai ta je ta haura gumi ta fita. Annabi kuma yana cikin ɗaki ba, sai Allah ya gaya mai, ya ce kaji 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 kaji, kar ka bari a kai wasiƙar nan. Nan da nan Annabi alaihi salatu wasalam ya fito, ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, ya kira Zubair ibn al-Awwam, ya kira Miqdad ibn al-Aswad, ya ce maza ku bi wata mata yanzu yanzu nan ta fita, Haɗib ibn Abi Balta'ata ya bata wasiƙa ta kai wa arnan Makka maguzawa, kar ku bari wasiƙan nan ta kai, maza ku riske ta. Adriku imra'atan qad kataba ma'aha Hatib ibn Abi Balta'ata bi kitabin ila Quraish yuhazziruhum ma qad ajma'na lahu min amrihim. Maza ku tafi ku riski wata mata, Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ya bata wasiƙa ta kai wa Qurayshawa maguzawan Makka, yana tsoratar da su cewa ga munan muna shirin za mu zo mu yaƙe su. Nan da nan suka fita kuwa. Ka san Sayyidina Ali in Annabi ya aike shi ko yadda ka san walƙiya haka yake, wallahi mala kamar walƙiya haka zaka. Yasa ko yaƙi yake ba a yin arba da shi, kamun ka ankara kanka yayi sama kawai an wuce wurin. Shi ba a tsaya a dinga wani haka ana wani zara ya baya kai ba a wani mutum. Sayyidina Ali shi in ya tawo ka gudu kawai, ko ka musulunta ko ka gudu, amma ba wai ya kawo duka ka kare ba. To Sayyidina Ali suka samu wannan mata suka tare ta, suka ce sauka, sauko daga kan taguwa. Ta sauko, ba muka yanke mu duba. Ta ce ga su. Ta babba da kaya aka zazzage jakunkuna, buhunhuna, kayayyaki, aka duba siddi, aka duba kome, ba a ga wasiƙa ba. Har Zubair ibn al-Awwam ya ce to sai mu je mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce inni ahlifu billah ma kazaba rasulullah. Ya ce wallahi zan rantse da girman Allah, wallahi manzan Allah ba zai faɗi magana ba haka ba, tun da ya ce akwai wasiƙa, akwai wasiƙa.
Wala kuzibna. Ke baiwar Allah, bari ki ji, tunda muka musulunta ba ma ƙarya, ba ma annabi ba. Tunda muka ce akwai wasiƙa a wurinki, akwai wasiƙa, ɗauko ta. Ta tsaya tana inda inda. Sayyidina Ali ya ce wala tukhrijanna lana hazal kitaba aw la nakshifannaki. Wallahi ko ki ɗauko mana wasiƙa ko mu miki tsirara, wallahi sai mun tube ki, ko ina sai mun duba. Manzo Allah ba zai aiko mu mu koma mu ce babu ba. To da ta kalli Sayyidina Ali ta ga ba sauƙi, ta ga wannan fa in aka yi wasa za a ji kunya. Sai ta ce to shikenan, to shikenan, to ku dan juya, ku dan juya, zan ba ku. Sayyidina Ali ya ce mu juya. Suka juya baya, ta kwance kanta, ta warware, ta warware, ta ɗauko wasiƙa a cikin gashinta ta miƙa wa Sayyidina Ali. Karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala, ya karɓa, ya hawo doki sai gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ga wasiƙa. Manzo Allah ya karɓi wasiƙa, ya ce a kira Hadibu bin Abi Baltata. Sai ga Hadibu ya zo, ya ce ya Hadibu, ma hamalaka ala haza? Haba Hadibu, yadda muke da kai me yasa kai mana wannan? Ka yadda da mu, mun yadda da kai, ka so mu, mun so ka, duk inda muka shiga wurin halaka gaba gaba kake, amma ya za ka yaka? Sai ya fashe da kuka, sai ya ce ya Rasulallahi, la ta'jal alayya, amma wallahi inni la mu'minun billah wa bi rasuli, ma gayyartu wala baddalt, ولكنني كنت امرأ ليس لي في القوم من أصل ولا أشيرة، وكان لي بين أظهرهم ولد وآل فصانعتهم عليهم، وكان من معك من المهاجرين من لهم قرابات يهمون بها أهليهم وأموالهم، فأحببت إذن إذا فاتني ذلك من النسب، إذا فاتني ذلك من النسب فيهم أن أتخذ عندهم يدا يهمون قرابتي. Kaji dalili. Ya ce ya Rasulallah, wallahi ban kyauta ba, ni ma na san ban kyauta ba, amma dan Allah kakkai gaggawan ɗaukan mataki a kaina, ina so ka jirkinta mun, ka ji jawabina. Wallahi ni mumini ne, na yi imani da Allah, kuma wallahi na yi imani da kai, kuma wallahi ba zan canza ba ko zan mutu, ba zan taɓa canza addini ba. Addinin nan da ka zo da shi shine addinin gaskiya. Amma ya Rasulallah, ka sani ni fa ba mutumin Makka ba ne, in ba ka manta ba ni ba ne, ban da kowa a Makka, daga ni sai matata sai ɗana. Dukkan sahabban nan naka suna da dangi da yan uwa a Makka, za su kiyaye musu iyalansu, ni ban da wanda zai kiyaye min iyalina. Shine wai na ɗan rubuta wasiƙa dan su ɗan ji daɗi su kiyaye min iyalaina, amma ba wai dan na canza daga addinin da ka zo da shi ba ne. Walam af'alhu irtidadan an dini, ban aikata wannan dan ridda daga barin addini na ba, wala ridan bil kufri ba'da al islam, ban yadda da kafirci ba bayan musulunci. Sai na Umaru yana gefe yana jin duk abin da ake yi, tsaki ya ce ya Rasulullahi, da'ani adribu unka hazal munafiq. Ya Rasulullahi, ƙyale ni in datsa wuyan wannan munafikin. Sai manzo Allah ya ce amma innahu qad sadaqakum, amma wallahi innahu lasadiqun. Ya ce Umaru, kai kai gaggawa ma, kana ganin Haɗibu zai munafunce mu? Kana ganin wannan abin da ya faɗa ba haka ba? Ya ce bari in gaya maka abin da ya faɗa ɗin nan gaskiyar zance kenan. Innahu qad shahida Badran. Umaru, kar ka manta ba Haɗibu ɗan Abi Balta'ata da shi muka yi yaƙin Badar. Wa ma yudrika la Allah qad tala ala man shahida Badran fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haba Umaru, kai yanzu me ya sanar da kai? Baka sani ba watakila Allah ya tsinkaye bisa waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya ce da su ku aikata abin da kuka ga dama, hakika Allah ya gafarta muku. To a kansa ne aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Dan haka duk mutumin da yake mumini yana da 'yan uwa waɗanda suke kafirai ko mushrikai, kar ya dinga ba su sirrin musulunci, babu kyau. Akan wannan kadiyar suratul mumtahanati ta sauka. Allah yana yin hani daga barin yin muwalati da makiyan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Har a ƙarshe ma ya ce wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya jibince su ya mai da su masoya, abokan shawara, abokan sirri daga cikinku, to ya sani cewa ya shiga cikin azzalimai. Masu yin haka su ne azzalimai. Me yasa suka zama azzalimai? Sun ɗauki soyayya, alwilayatu, sun kai ta mahallin bara'a. Alwilayatu sai suka ɗauke ta suka kai ta mahallin baran-baran. Inda soyayya take sai suka ɗauke ta suka kai waɗanda aka yi baran-baran da su. Wal mawaddatu fi mahallil adawa. Mawadda suka kai ta inda adawa take, wilaya suka kai ta inda bara'a take. Sai Allah ya ce wannan sun yi zalunci. Dan Allah ya umarni a maida amana ga ahalin amana. Qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sadaqallahu lazim. Wannan aya tana da ban tsoro a wurin dukkan mumini, saboda duk wanda ya fifita son wani abu ba Allah da manzo ba, to fasiki ne shi a wurin Allah. Abubuwa ne guda takwas anan Allah ya zano mana su: al'aba'u wal abna'u wal ikhwanu wal azwaju wal ashairu wal amwalu wat tijaratu wal masakinu. Waɗannan abubuwan muhimmai ne a rayuwar kowane ɗan adam. To wai in ka yadda ka fifita ɗaya akan san Allah da manzo, ko kai ne limamin garinku, sunan ka fasiki, munafiki. Saboda haka sai gobe ne za mu fassara wannan aya in Allah ya kai mu. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.